Da bata san halacci ba.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwalliya. Barkanki da hutawa 'yan mata a dangare.
Kai wani irin daƙiƙi ne? Baka san ciwon kanka ba. Wai kai baka da zuciya a jikinka ne?
Akwai, amma ba ta da amfani saboda ta kasa haƙura da ki.
Kana nufin baka san kanka ba kenan ko?
Na sani, musamman da ya kasance ina tare da ki.
Baka jin magana, amma ni zan yi maganin ka.
A kanki kunnuwana a toshe suke, kuma a kanki idanuwana a rufe suke. Iya ke kaɗai nake iya ganewa, kuma muryarki kaɗai nake iya saurara.
Dakata da Allah malam. Ka damu da ƙananan maganganu marasa amfani.
Ki yi haƙuri, ba laifina ba ne.
Laifin waye to?
Laifin zuciyata ne. Da alama duk wanda ya ganki ya san kin fito daga gidan da iyaye suke ba wa 'ya'yansu tarbiyya mai kyau. Ganinki a haka yasa kike sace min zuciya. Zan so a ce nagarta ta haɗu da nagarta domin mu samar da kyakkyawar halaƙa da nagarta tsakanina da ke.
Duk ƙwarin zuciyata sai da ka sa ta ta yi laushi. Duk taurin ra'ayina sai da ka sa shi ya sauka. Kalamanka kaman kaifin wuƙa suke, duk wanda ka tunkara sai ka daddatsa shi. Wai shin kai wani irin mutum ne?
Ni ma ban sani ba, amma tun da na gani tare da ke, na san ni ɗin na musamman ne.
Wai dan Allah me kake so a gurina?
Ke kaɗai kawai nake so a rayuwata. Dan Allah idan ba za ki damu ba, ina neman wata alfarma a wurinki. Ki taimake ni, ko da ban samu soyayyarki ba, ki saka na a cikin masu taya ki hira a cikin zuciyarki. Please dan Allah.
Ka tabbata? Ni abin da kake buƙata ke.
Idan na samu hakan ma na gode, kuma ba zan taɓa manta da ke ba a tarihin rayuwata.
Kar ka damu. Zan duba gani.
Na gode. Na bar ki lafiya.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba, shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane, so fassarar binne waye za ya tattone, so falsafar wanne ba zai ɗau asara ba.
Matar gidan bata nan ne?
Ga ta nan a bayana.
To, Hajiya, na duba ban ganta ba.
Ka dala riƙe, ka je ka siyo mu abinci.
Ni gaskiya Hajiya, abincin kasuwa baya isa ta. Gudun abincin kasuwan ne na zo ni na nemi aiki a gidan mai kuɗi don na ci na ƙoshi.
To, ni kan ka siyo mun zai ishe ni. In ya so ka jira idan ta dawo ta ɗora girkin sai ka ci ka koshi. Ka siyo mun da kaza a ciki.
Hajiya.
Haba abokina, Bature fa ya ce a friend in need is a friend indeed. Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne. Ka gani? Ka yi haƙuri kawai.
Jamila, me ke faruwa ne ke ki gaya mu?
Wallahi, da na san abin zai kai ga haka, da na haɗiye son da nake maka a cikin zuciyata, da ban furta maka ba.
To gaskiya Allah ya sauƙi, amma komai zai iya faruwa da ita sakamakon abun ya yi atakin zuciyarta.
Haba likita, daga kallo sai wani abu mai faru?
Ko ma ya.
Ki haƙuri dan Allah.
Tashi ka tafi!
Ka tashi ka tafi ɗan jaraba, Allah ya taimake ka ka.
Kana son ganin za mu magana.
Eh, ranka da dama akan maganar wannan yarinyar ce, Halimatu.
Halimatu Sadiya ke.
Ranka daɗe, wannan yarinyar abubuwan da take aikatawa a cikin garin nan, maganar gaskiya sun yawa.
Mutum ne kirki. Ai Halimatu Sadiya Allah ne ya sa ta gama lafiya.
Haba ranka daɗe. Ta ya za a yi na zo na gaya maka yarinya irin ta'annancin da take yi a cikin gari domin a ɗauki mataki a kanta, amma ka tsaya kana yabanta?
Allah inspector. Me kuma ka wannan magana? Me yasa ke so ka riƙa cusa kanka a cikin abin da bai shafe ka ba? Wai tukuna ma kai ka ma gama bincike ne akan kes ɗin?
Ban gama ba, shi sa ma na zo yi magana da kai.
To kai da ba alƙali ba, har za ka yanke hukunci ka riƙa cewa yarinya kaza? Ka jira sai abin da alƙali ya ce, naka bincike ne kawai. Ba Allah ka tashi ka je Allah ka yi abin da yake gaban ka. Haba da Allah.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri.
Ya jikin naka?
Da sauƙi.
Masha Allah, mun ji daɗin hakan sosai.
Na gode da taimakon da kuka min.
Karka damu, babu komai, duk yi wa kai ne. Amma dai idan ba damuwa, za mu tambaye ka.
Babu komai. Ina jin ku.
Kai ɗan ina ne? Sannan kuma me ya faru da kai muka same ka a wannan wuri?
Bawan Allah, ka daina kuka, ka faɗa mana abin da yake damunka. Insha Allahu, mu kuma za mu taimake ka.
Ni sunana Jafar. Amma a yanzu ba za ku ji komai a dangane da labarin rayuwata ba, saboda ba na son na ringa tunawa.
Shikenan. Likita ya ce an jima zai sallame ka. Sannan za mu so mu san inda kake da zama, saboda za mu baka aiki.
Tabbas, kuma rayuwarka za ta sauya, ka zama kamar mu ko ma sama da mu.
Na gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Eh, wannan. Idan an sallame ka fita daga nan, ka kira wannan lambar waya. Za mu faɗa maka inda za mu haɗu da kai.
Na gode. Allah ya saka. Sannan kuma ina neman wata alfarma a gare ku. Don Allah, ku bari sai mun haɗu. Zan ba ku labari na da inda nake zaune, saboda yanzu ba na cikin natsuwa.
Kar ka damu, amma yanzu za ka faɗa mana sunanka?
Kamar yadda na gaya muku, ni sunana Jafar.
Na gode, ko kuma in ce mun gode. Ni sunana Kamis, wannan kuma abokina ne, sunansa Zarge. Mu yanzu za mu koma gurin likita, da yadda muka yi da shi, daga baya za ka ji bayani.
Jafar.
Jafar, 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 Jafar.
Jafar.
Na'am.
Ka san me yasa nake yawan baka shawara?
A'a.
Saboda ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau idan kai ne, gobe waninka ne. Duk inda ka tsinci kanka, ka gode wa mahaliccinka, domin akwai wanda yake nan kwaɗayin kalar rayuwarka yake.
Amma kuma bai samu ba.
Haka ne. Idan kika kalli rayuwar wani, ke sai kin zub da hawaye. Tsabar tausayi.
Tabbas wata rana da ni da kai za mu iya tsintar kanmu a cikin wani matsananciyar rayuwa. Hakan baya nufin Ubangiji baya son mu. Kawai yayi hakan ne domin ya jarabce mu a matsayinmu na musulmai kuma masu imani.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi irin shawarwarin da kike bani. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara jin daɗin zama da ke. Zama da ke ba saka alkhairi ne. Ba na nadama haɗuwa da ke.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
So kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo tashi daga makaranta, kafin mu tashi za mu yi wa junanmu gargaɗi, za mu yi wa junanmu ta'aziri, za mu tunasar da juna duba da yadda rayuwa take a halin yanzu. Wajibi ne sai kowa ya wa kansa ƙiyamar laili, sannan kuma sai ka saka hannunka ka zaro ɗan uwanka daga barin shiga halaka ta zahiri ko ta baɗini. Mafiya yawan makarantu na allo ba a fiye koyar da sha'anin ilimin addini yadda za a bauta Allah ba. To amma wasu ana samu, mu ma kuma wannan makarantar ta mu irin ta ce. A yau abin da zan yi jan kunne a kansa shine dangane da kula da haƙƙin mutane. Kada a cikinmu wanda ya yarda ba ta halal ba. Kar a cikinmu wanda ya yarda ya je ya ɗauki kayan wani. Duk mutumin da zai ɗauki kayan wani ba nasa ba, to lokacin da ya ɗauki hannunsa zai ɗora a kan wannan kayan, to a wannan lokacin an zare masa imani. A wannan lokacin ya mutu kafiri, komai iya bautarsa. Kada ka yadda ka koma ga Allah da haƙƙin wani a kanka, komai ƙanƙantarsa, komai iya ibadarka. Ba na zaton in ka ɗauki kayan mutane wanda suka kai matsayin ₦500 za ka shiga aljanna. Ba na zato. Domin duk mutumin da ka ɗauki kayansa, ko ka cuce shi, ko ka zalunce shi, ko kai masa ha'inci, ko ka satan ma kayansa, a ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da ₦1. ₦1 ma yanzu muna da ita. ₦1 sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama ₦10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum ₦10, kai mun lissafi sallah dubu nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin ₦10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne.
Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba. Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, kai musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum dubu nawa ne ana ɗiban aikinka na alheri da kai in ma kai ana biyan su kamar da na ce za a ba da sallah 600, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya. Annabi yake gaya mana cewa idan ainihin wato ladan naka ya ƙare aka je ƙarshen sa, to ba ƙyale ka za a yi ba. Sai a zo sai a ce to misalin sallah 600, zunubin wancan mutum da yake binka ₦10 nawa za a lissafa? Maimakon sallar sai a lissafa zunubinsa dubunnan wannan da na yi magana sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunuban wancan dubunnai sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunubin wancan dubunnai sai a ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faɗo hafin nar, sai a jefa shi a wuta.
Wa iyaz billah.
Saboda dama mizanin awon aikin guda biyu ne. Wanda mizanin awon aikin sa yi nauyi da kyakkyawan aiki, fa huwa fi ishatar radiya. Wanda kuma ya zama wa man harfat mawazinuhu, wanda ma'aunin aikin sa ya zama yayi sarara babu komai a kansa, to fa ummuhu hawiya, wutar hawiya zai shiga kuma ba a fita. Saboda haka ba ƙaramin haɗari muke a cikinsa ba. Wallahi summa tallahi, kada mu yarda ₦10 wani ta faɗo hannunmu ba tare da san ransa ba. Yi salati 10 ga annabi.
Ai salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari wajen
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshen har
Allah ya saka da alkhairi.
Hankali ke kai idanuwa su duba.
Reza, wallahi na matsi na ga dare yayi.
Dole ki ce kin matsu ki ga dare yayi. Saboda ba ke zaki mutu ba ko?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Kin fahimce ni sosai. Ya kike abu kamar kina shiƙa ne don farin cikinki?
Haba Reza, za ki ce haka? A duk lokacin da muka yi nasarar kaudo ne azzalumi, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a cikin raina.
It's okay, na gane. Amma ya kamata ki fahimci cewar mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar mu.
Haba Reza. Mu muke farautan su, ba su suke farautan mu ba wallahi.
Bani da tantama akan hakan, kuma mu ne za mu yi nasara.
Je kawai.
Masoyiyata. Gaskiya. Farida.
Kamata ya ce duk mutumin da yake da wata dama da ya kamata ya taimaki wani. Ka san duk wanda yake da wata dama da zai iya taimakawa ma wani, kamata ya taimake shi. Domin duk wanda ya taimaki wani, ya fidda shi daga cikin kunci na rayuwa ko wata tsanani, Allah zai saka masa da abu mafi girma a rayuwarsa.
Farida, na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin masoyiyata, wacce nake alfahari da ita. Ba zan taɓa mantawa da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwata ba.
Ai na fi ka jin daɗi, tunda duk wata shawara da na zo maka da shi, kana ɗauka. Ina ƙara gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi, kuma wanda yake fahimta ta yake fuskanta ta a duk lokacin da na kawo masa wata shawara. Na gode.
Ke ce wacce kike bani ƙarfin gwiwa akan komai na rayuwata. Duk sanda na waye gari babu ki, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ke ce ingancin rayuwata. Ina son ki har abada.
Na gode. Mu tafi.
Ƙasa yayi daban da shuri, kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari. Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka. Jafar mai hana maka baya baya. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Jafar, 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 Jafar.
Inspector.
Na ranka ya daɗe.
Ya kamata ka gano min shi wane ne wannan bullet ɗin, kuma ina son ka kawo mana shi nan a raye.
To a zahirin magana gaskiya ranka ya daɗe, wannan bullet ɗin sai ga kamar ba za mu iya kama shi ba.
Ban gane ba za mu iya kama shi ba. Wace irin magana kake haka?
Amma ranka ya daɗe, yaya ga zahiri menene zai sa mu tafi neman gaibu?
Kaga, ni fa ba zan fahimci irin wannan azancin zancen naka ba. Ka fito a mutum kai mun bayani yadda zan fahimta.
Yallaɓai, Halima ita ce zahiri. Shi kuma wannan bullet ɗin gaibu ne. Ta yaya za a iya gano shi?
Tana da faɗi.
Ba kamar dare yayi nake gaya maka haɗa komai na nishaɗi sai ka komai ya tafi normal.
Ga wannan ruwan sanyi dan ni ka san ba zan iya yin shi mai sanyi ba. Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, ina wuni?
Yawwa.
Ina wuni?
Barka. Lafiya lau. Malam Jafar, barka da zuwa duniyarmu.
Na gode yallaɓai.
Na sani dai annaba ka da wani aikin yi. To kana ganin idan muka baka aiki za ka yi kowane iri ne?
Zan yi kowane iri ne, in dai har za ku bani dama.
Malam Jafar, aikin mu yana da haɗarin gaske fa.
Wallahi zan yi.
Amma dai ka san wani irin aiki ne? Aiki ne fa wanda kamar za ka yi kan tafi da rayuwarka.
Na ji na amince, zan yi ko menene.
Good, good Jafar. Da farko za mu fara sauya ka ka zama mutum, sannan mu ɗora ka akan network.
Waɗan irin ankon nan ki dinga gaya musu mana. Ai maza in za ka ɗan kama su. Allah gidan wancan.
Haba, su ne ke mutanen birni ɗaya hankali ne. Kulu.
Ke,
Da wata ƙara ki zauna.
Ya za ka ringa shigo mana gida da ihu babu sallama babu komai?
Kulu, gidana ne fa.
Gidanka? Gidana dai.
Wato ma iyaka namun da in na ga naman shigo a tsaye, in na ga naman shigo a kwance, gidana ne.
Sai ka ringa ba sallama kamar ba musulmi ba.
To a koya min sallama. Billahi lazi kin gani in kika sake na tun daga kororo nake ji an ana tara mun maza koban gida. Ba fa zai da irin wannan rashin hankalin ba. Ni ba mutumin banza ba ne. Ban fasin da mutunci na ba ni a zo gida na ci da zuba da mutunci.
Gida gare ka?
Kake bayan zan yi dattijan banza, ke kuma kin ga a ɗinki. Billahi lazi daga yau sai yau. In ke ƙara tara mun mazaje gida marasa aikin yi, to wallahi sai na ci mutuncin ki. Sai na yi maganin ki a cikin gidan nan. Yawwa, na dai faɗa miki.
Me kai me kake a cikin gidan? Ko akwai wani abin da kake a cikin gidan? Muna ganin ka ne? Ba sai lokacin da ta kaɗo ka ba muke ganin ka?
Ha! Shi kenan sai a zo a ringa tara min samari a koban gida marasa aikin yi.
Da kake zuwa birnin me ka kawo yanzu? Ai leda na ga ka kawo.
Kullu ba da ni kike wani magana. Da ni kike magana na fa kullu. To bari in faɗa miki. Kina ji na ko? Daga yau sai yau in kin ƙara tara min maza koban gida sai na ci mutuncin ki. Domin ni ba tsawon banza ba ne. Ba dattijan banza ba ne ni.
Na menene?
Ke kike goya mata ba ta da abin da take so ko?
Hau baya, hau baya.
Ni ba ƙaramin aiki na ba ne, ni ba wani mutunci ba ne da ni. Ban taki ga ko a gaban yan nan wallahi ba abin da ban iya miki ba.
Ayya. Angulu ka ce ko shamuwa?
Ko ma me nace kina ji na da kyau. Zainab, billahi lazi ki fita ido na. Ni ba dan iska ba ne, ba yawan bariki nake ba, kar ki je ki ja mun abin kunya, ki ja mun a dinga zagi na garin nan. Ana cewa mahaifinki ba shi da mutunci. Ki riƙe mutunci na Zainab. Abadan Allah. Kullum fitar ni ma saboda ke in faranta miki.
Wai kai me ya kawo ka ƙofar gidanmu? Ka faɗi abin da ya kawo ka, ka tattara ka tafi.
To in duk ai magana na zo yi akan maganar zancen baiko.
Baiko kuma? Da wa za a yi maka baiko? To bari in faɗa maka, wallahi ko da akuyar gidanmu ba za a yi maka baiko ba, barantana ni Indo.
To Indo, me ke faruwa ne? Ai kamata yi idan da abin da yake faruwa ki gaya mu.
Abin da yake faruwa ka fi kowa sani, ni na ce da ina yi, yanzu kuma na ce ba na yi. Ana dole ne?
Ban gane in tattara can in tafi. To duk garin nan Indo ina da wacce tafi ki ne? Duk fa garin nan ba ni da wacce tafi ki, Indo.
Da kenan, amma ban da yanzu. Ni yanzu ba taka bace. Ni ina da wanda ya fi ka a faɗin garin.
Ban gane kina da wanda ya fi ni a faɗin garin nan ba. To ta waye?
Ta Maniru mana.
To waye shi?
Baka san shi ba?
Ni ban san shi ba.
To daga yau ko zaka san shi, dan ni Maniru nake so, ba abin da zan yi da kai.
To wallahi Indo, bari ki ji in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ko mai garin garin nan ƙarya ike yi wallahi, bare wani Maniru.
A Dama mana, ai ka faɗin cikin garin nan babu saurayin da ya isa ko mai garin garin nan ko waye ya ƙirƙiri garin nan wallahi bai isa ya kai Maniru ba. Maniru ya fi kowa ni a cikin garin nan in gaya maka.
To wallahi bari ki ji in gaya miki wani abu guda ɗaya Indo baki sani ba. Ke da kake hamman nirin ma wallahi ba ƙaramin aiki na ba ne ku isha. Kuma aure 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 in dai ina garin nan da ni za a yi shi, waye wani Maniru?
Indo, ko da a rubutun littafi aka rubuta Indo taka ce yau sai an goge.
Shi isa nake zuwa inda kike wulaƙanta ni, Indo.
Babban gyaran da za ka yi min ka daina zuwa gudu. Ka fita harkata shine babban gyaran da za ka yi min. Tunda na ce ba na so ba na so, ana dole ne?
Ni kuma ba zan zuciya in daina zuwa ba.
Ai kwa kana tare da wahala.
Tunda an riga an san Indo ta Kabiru ce, tabbas Indo ta Kabiru ce, ba zan daina ba. Sai dai shi Manirin ya tattara kayansa ya koma inda ya fito.
In dai ni zan zauna to ba a isa ba kuma ba za a yi shi ba. Sai dai in kaga an min aure ni Indo da Maniru ne. Abin da ya fi komai sauƙi kenan, sai ya tattara da Indo ya bar garin.
Shi so makaho ne.
Ban gane ya tattara da Indo, da tare kuka zo? Ai ba tare kuka
Kai tare muka zo? Kai da tare muka zo duniya?
To amma kuma alƙaryar nan kowa ya san ni da keke, shi an san shi, an san shi da ke ne?
To ko rubutacce ne a cikin littafi za a goge shi yau.
To ni yanzu Indo, ki yi haƙuri, ko me kike so zan miki. Dan Allah dan Annabi Indo ki yi haƙuri.
Ni fa na gaya maka. Wallahi ko da a jikin littafi aka rubuta sunan Indo da naka yau sai an goge, sai an maida Maniru a kai. Babu wanda ya isa ya ce zai shiga tsakanina da shi, don haka idan za ma ka tattara ka kwashe ka tafi ma ya fi maka.
To yanzu Indo, duk faɗin garin nan waye bai san Indo ta Kabiru ba ce? Kuma Kabiru na Indo ne. Duk faɗin garin nan waye bai sani?
Ka ji da shi. Ni dai in gaya maka soyayyen Maniru yanzu na fara. Idan ka gama zama a gurin ka tattara ka kwashe ka.
Farko shi ne a matakin farko.
Oh, haka kika ce? To wallahi bari ki ji in gaya miki wani abu guda ɗaya da baki sani ba. Wallahi na dawo. Ai da ma fitinanne ne ne. Wallahi garin nan ba babba ba yaro ba ke, wallahi hatta akuya a garin nan wallahi ba zan saurara mata ba. Na rantse da girman Allah. Wallahi ba zan saurara mata ba. Wallahi ba babba ba yaro, ko akuya a garin nan wallahi ba zan saurara, ke har dagacin garin nan wallahi ba zai sha ba. Wallahi na dawo. Allah wallahi. Wallahi na dawo.
Ga kuɗi, ga mata, ga mota. Ni za a sa a ɗauke a supermarket?
To ai ita wadda ta sa a fitar da kai a supermarket komai mun fita, in dai fa akan ka ne fa sai dai a. Ya kamata ka sha lemu ka ji sanyi. Ka sha ka ji sanyi.
Yunwa da abin banza ne, uwarta ta haifa irin mu ɗan kaɗan ne.
Wallahi ba ku fi ku uku ba.
Mata, da Allah in ba za ki damu ba ina son ganki.
Ba zan iya sauraron ka ba sai ka nemi izini a gurinsa.
Sai ya baki dama ya baki izini? Shi wannan direban ki ne ko dan aiken ki ne? Bebin ki. Amma za ki bar arziki. Kin san da arziki da kuɗi da talauci daban suke. Arziki na danne talauci. Ki zo ki ci arziki ki bar arziki mazauninsa. Kin gani?
Akwai arziki Hajjaju. Kin gane magana ta? Bai kamata ki bi wannan wadan ba. Me zaki da wada?
In ni wada ne, Allah ne ya halicce ni haka. Ai kai musaki ne ko?
Ni ne musaki?
Musaki ne mai kai.
To ai Allah ne ya dora min musakanta. Amma ina da arziki ai ko? Ina da kuɗi. Kai kuma wada ne ai. Hajiya, magana nake miki. Za ki iya bi na ko ba za ki iya bi na ba?
Ke ku da shi da Allah, ku ƙyale shi.
Sha rana. Salamu alaikum.
Ya Abba, sannu da zuwa.
Ai baba, Sadatu nawa. Ya na kake shiru kin zauna shiru, me yake faruwa? Sha rana. Sau da yar baba. To, sau dai abin da dai nake faɗa jiya dai ba shi ba fasawa da ni ba. Ba fa ana ki kula samari nake ba. Ba wai cewa nake ki kula samari ba. Amma dan kula samarin nan masu dan abin hannu mana. Sau dai a ce kullum sai dai a ce Saude ta fita ba dan kaji, dan yogurt, dan madara da samari suke kawo na zamani. A ce babu, ai akwai matsala ko?
To ai Abba, samarin ba sa ba da kuɗi.
Ba sa ba da kuɗi? To ai ba sai ki tantance ba Saude, ai a cikin zaman sai a tantance mai dan abin hannu. Wanda zai kula da ni ya kula da ke ko? Ko ba ka ba Saude? To saboda haka ni ba wai hana ki kula samari ne ba. A dai kula dai mai dan abin hannu wanda ya dan samu ya kawo ya baki, ni ma ki zo ki taimaka min. Ko ba ka ba?
Insha Allah Abba zan.
Yawwa, yan nan Allah miki albarka, kin ji?
Insha Allah.
Ko ba ki so abu ke ji daɗi?
Ina so.
Haba, ina da ƴa kamar Saude a duk garin nan, duk faɗin garin nan. Ina da ƴa zanga da ɗaya kamar ki a ce dan kajin nan, dan madaran nan. A ce ba na dan kai baki, ai ki ga ba eh da Allah kula Saude, kin ji? Ban dan shiga bayi. Eh, ban shiga bayi.
Kai haƙuri Kabiru, insha Allah komai zai wuce. Ina fi tunanin ma baffanta ne da ya tafi fatauci bai dawo ba, shine ranta yake ɓaci, amma ka ƙara haƙuri, insha Allah komai zai wuce. Kai na Indo ne, Indo kuma taka ce.
Kai, shi isa nake ƙara ganin mutuncinki. Dan kina ɗaya daga cikin waɗanda suke so na da Indo. Wallahi har na ji daɗi. Allah isa haka.
Insha Allah ka ƙara haƙuri Kabiru, komai zai wuce.
Saude?
A'a.
Kike mutu lafiya lau Saude.
Tunani ne kike?
Ba komai.
Gaskiya Indo, abin da kike yi bai kyauta ba. Bai kamata kina yi wa Kabiru haka ba. Saboda duk ƙauyen nan babu wanda bai san kuna soyayya da shi ba.
Ni fa wallahi kina bani mamaki Saude. Ni kullum ki zo ki dinga yi min wallahi irin wannan yana ɓata min rai. Koyaushe ke maganan Kabiru Kabiru Kabiru. Tunda na ce ba na son shi ba na son shi, ana dole ne? In kina son shi ke ki je ki aure shi. Ba na so inda akan magana Kabiru ne ni kai ki ƙara yi min maganar shi, ba na so. Yawwa ya dai fi. In kina son amintan mu ta miƙe ta ƙarfi, kai ki ƙara yi min magana wani Kabiru, ni ba na so. Ba na so.
Yauwa, Alhaji, dama abin da yasa na ce yaran nan su zo mu yi magana. Kwata-kwata yaran nan ba sa samun zaman lafiya a cikin gidan nan. Kamar wannan za ta ga hanjin wani, kullum faɗa da zarar ka sa kafar ka ka fita. Kullum sai faɗa. In ne musu magana ba ji suke ba, ko da ke dama ni ba su mai da ni uwa ba. Ga su nan dai.
Ai da farko dai zan ce laifinki ne. Me yasa da suka yi baki sa bulala kin zane su ba? Ai ƴaƴanki ne, tamkar ƴaƴan da kika haifa suke. Ba wai dan baki haife su ba, ba wai na auro ta ba ne dan ku wulaƙanta ta. Wannan a matsayin mahaifiyar ku take. Kai kana namiji kaga suna yi mai kun ka sa bulala ka zane su sai ka ƙyale su. Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. To bari in gaya muku, Daga yau sai yau, ba na ce dan bana nan ku yi abin da nan ku yake so ba. In suka yi kisa bulala ki tsane su, ni na saki. Kuma ba abin da za a yi.
To Alhaji, da abin da zan yi ai dama saboda kai nake yi. Saboda kai nake yi, in ba dan kai ba zan yi? To, ba sa ganin mutunci na fa.
Ke za ki mai da kanki uwa a gurin su. Ai dole sun san matar uba ai uwa ce. Duk ko
Ce ba zan musu magana ba sai ka zo.
Ko sun girme ki a matsayin uwa ki, ballantana dukkanin su ba wanda baki girma ba a ciki. Saboda haka a matsayin uwar su kiki, wannan uwar ku ce, ko kuna so ko ba kwa so. Kuma gida dai ba mutuwa ne ballantana ce an gaje shi. Ban mutu ba tukun. Saboda haka ban ce ku wulaƙanta ta ba, wannan mahaifiyar ku ce. Zancen banza, zancen wofi. Ni ba abin da ya dame ni dan mutum ibar gidan, ni ba wani abu ne mai wahala a gurina ba. Saboda karki magana sai make ki. Shashashe kawai. Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ku kuna rigima? Wani abun kuka nema kuka rasa a gidan ko kuwa? Duk abin da kuke buƙata a gidan nan ne muku, ko da ke laifina ne inda na shagwaba ku ko shine za ku mai da ni dan iska. To ba ku isa ba, ƙarya kuke yi. Ban haifi ɗan da zan zo in keta kara, in aje kara keta in tsallaka ba, ba a isa ba. Ke in kika magana zan make ki, ba maganar ku nake nema ba.
Musamman wannan ka ganta, ka ganta.
Kai in kika magana sai na make ki, duk wacce ta yi magana na sai na baki. Ku tashi ku bani guri. Ji ka kai ma. Kafira kina tafiya kamar bulala sai ka ce 2 by 2. Ki haƙuri. Ƴaƴan nan ƴaƴanki ne, tamkar ƴaƴan da kika haifa na cikin ki haka zaki ɗauke su. Saboda yawwa, da Allah ki haƙuri. Kuma daga yanzu duk abin da suka yi miki kar ma ki tsaya wani neman shawara a gona ko ki gaya mun. Ki yanke hukunci daidai yake da hukuncin da zan yanke.
To ya zan yi? Haƙuri ai ya zama dole, amma ni dai ya kamata fa ka ja musu kunne fa. Ka ja musu kunne yadda ya kamata, saboda ni abin da suke ya ishe ni. Ya ishe ni wallahi. Kai.
Ba haka ba ne. Ƴaƴa dai haihuwa ta Allah ce, Allah zai ke ma naki na nan tafi insha Allah. Insha Allah za ki haifi Zulaiha.
So makaho ne.
Hajiya Saude, ya gari?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya hutu, ya jin daɗi?
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Ya Rabiul ɗin na?
Ai shi ya koma. Dama shi ba mazaunin garin nan ba ne.
To za a bani dama in ci gaba da zuwa gurin ki ko kuma ya? Ko kuma a'a shi ɗin kike abin nan. Kike waiting ya je ya dawo.
Saude? Sai yawa san da zuwa. Wa nake gani?
Barka da.
Dai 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 aba haban Allah. Kawai sai dai in ganka jikin dangan gidana. Ai ba kake ba. Ba kuma ka musulunci ce ai ba. In ka ga ƴan mutum ya kamata ka yi sallama da ni a matsayin ubanta. In na amince da kai na da tarbiyyar ka sai in ce ba matsala ko?
Afuwa baba.
Ba mu magana haƙuri a wannan lamarin. Sai ka biya mun da bayan saman danga ka shigo min gida. Ba ka ke ba, ba kuma haka musulunci ce ai ba. Irin ku ne ga kunan kamar ustazai sai kulata wa mutum ya isa. Haba, haba da Allah. Ba daidai ba ne irin wannan. Ba daidai ba ne.
To ayi haƙuri baba, ayi haƙuri. Ayi haƙuri ga wannan baba.
Na?
A ɗan sai abu na gode, ayi haƙuri.
Allah baka haƙuri kaji? Ai irin ku bige so mutanen arziki ai.
Ba komai.
Na ma mun fahimta ne. Eh, ai baka da iyaka yanzu a gidana. Ko da yaushe in ka ga in ka zo kawai kai sallama. Eh, in ka ga dama mana kanka ka shiga cikin gidan. Ka shiga ba ka da matsala. Zan ga mai ɗakin dawa ma eh akwai wani bawan Allah saurayi Saude. In ya zo ko cikin gidan ne baku. Eh, ku yi zance a cikin gida. Eh, Saude ina ciki. Na shiga gida.
To malama Hajiya Saude, zan wuce yanzu sai yaushe?
Sai Allah ya dawo wanka.
Ok, to shikenan, nagode.
Na gode.
Yawwa, sai anjima ki gaida mata gida.
To za su ji.
Nagode.
Sai an ji.
Yaya, yaya, zo nan, yaya. Menene? A'a, menene? Menene yaya, ina tambaya ki mun magana. Ya miki me? Ya yi miki me?
Ba ki ga abin da ya dinga yi ba, ya dinga bani kunya. Har kuɗi aka ba shi fa ya karɓa.
Shi ɗin zai zo ya same ni. Zai shigo ko ya same ni a cikin gidan nan ina zaune.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Yaya, ina za ka?
To me ya faru kuma?
Abin da ya faru, abun kunyar da ka je kai a waje.
To wa mun tambaye ki ma wani ƴata ce ko ƴarki ce? Ki kika haifa min ita ko ni na haifa kayana ne wai? A To
Ni na sha wahalar kayana. Kana can binni kana gararan banka. Na haife ta.
Ga tantiri ko? Ina can ga tantiri.
Ƙwarai da gaske. Miƙo.
Ban gane ban miƙo.
Tun ranka bai ɓaci ba, miƙo.
Allah ba ki haƙuri uwata, yana nan ƙarƙashin fulo.
Shiga ka je ka ɗauko shi yanzu yanzu nan tun kafin ranka.
To uwata. Haba. Ke me yasa gaba da rayuwarki kin zama masifafiya ce? Allah ba ki haƙuri. Allah ba ki haƙuri. To uwata. To uwata. To uwata. Sanu uwata. Allah ba ki haƙuri.
Na gaya ma akwai fa wani abu fa.
Me faru?
Ka san me yake faruwa? Na rantse da girman Allah ina cikin matsala.
Matsalar me kuma?
Akwai wani abu da yake shirin faruwa da ni a cikin makaranta. Ni na shiga cikin ruɗani, na rasa me yake nema ya faru da ni ba.
A ina, yaushe?
Wallahi wani gaye ne izo isa ne ni a cikin makaranta, yake mun wani holin akan wata wai budurwarsa wai bestie kowa, har yana wani ikirarin wai in ban daina kula ta ba ko in ya
Wajen Allah. Ya fama ya ɗawainiya?
Lafiya kalau Matawalle.
Madalla, harkoki.
Alhamdulillah.
Jiya na shigo. Shine Hajiya take bani labarin cewa Zaliha ta dawo daga makaranta, sai na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo in tabbatar da shin zancen gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Haka ne.
To, kai wani mataki ka ɗauka kai?
Babu, ni ba wani matakin da na ɗauka. Kawai dai ni dama karatun ba damuna yayi ba. Na fi son tarbiyyarta fiye da komai.
Alhaji Ibrahim, kana dab da shiga wani yanayi wanda nan gaba kaɗan zai iya hana ka bacci.
Kamar yaya?
Abin da nake so gane, yarinya ta zo gabar gama karatunta. Sannan kuma ka zo kana tunanin zaka datse ta ka ta karasa karatun nan. Me aka yi kenan? Saboda wani fasiki yana so ya bata mata tarbiyya, ka gagara ɗaukan mataki. Ka san muhimmancin karatu a wannan zamanin kuwa?
Duk muhimmancinsa bai fiye muhimmancin tarbiyyar 'yata ba. Ka dubi gidan nan, ina da irinsu sun fi 10. Kai, barin maka irin taku ta 'yan boko. Yaushe zan cinye wannan dukiyar tawa har in tsaya jiran taimakon Zaliha da salarinta? Ai tafiya ta yi nisa wadda ba zan iya gane ɗanɗanon gishiri da suga akan harce na ba.
Dinawa, ina so ka faɗa tunaninka, kada ka zauna ka yi tunanin ku irin na 'yan kasuwa. Duniya ta canza yanzu.
Kar ka damu, rayuwata da ta ɗiyata duk suna hannun Allah ne, kuma na jingina shi zuwa gare shi.
Duk da haka, mu samu da yarinya ta kammala karatunta, shi ko lakcaran mu je mu ɗauki mataki a kansa.
Nashi ne ya fito fili, kasan ko daga cikin ɗalibai 'yan uwanta suna kai mata hari da sauran malamai.
Dinawa, na san ka tun muna yara, idan ba ka son abu kana dogewa a kansa.
Mu je, ki daina kallo na in kina fata. Shi za ki dinga kallo. Mu je, action.
Ki haƙuri, ba zan iya baki belin Sa'id ba.
Na gaya maka ba yin kaina ba ne, oga ne ce ka bani belinsa.
To shi ogan bai san laifin da ya aikata ba ne?
In ya sani fa.
Yunkurin kashe malamin sa fa yayi.
Ai yunkuri kace bai aikata ba.
To mu yanzu mun gama tattara komai kuma kotu za mu tura.
Hannu ne ya rubuta, hannun sai ya goge ko ya gyara.
Ke ce baki san doka ba kike ganin wannan abin da ya aikata a matsayin laifi sako-sako. Da mun gama tattara komai mun tura shi kotu,